To wasu abinci ne wanda ya fi kamata ga mu yi amfani da shi wajen ƙara lafiya da kuzari? Shi ne aka ce na farko, duk namijin da yake so ya samu lafiya a rayuwarsa, kowane garin Allah ya waye, in dare ya yi kafin ya kwanta da awa ɗaya, ya nemo asirul batikh. Kullum ka je ka sai kankana, ko na ₦100 ko na ₦200, sai ka garzaya ka je kasuwa, sai ka so blender, sai ka sa matanka gaba ɗaya ta fere wannan kankanan. Bayan kankanan za ta kankare shi ake yi, ko a kankare shi ko a fere shi, ya zama dai wannan farin nama nama farin dai ba a cire shi duka ba, ya zama wannan dattin bayan an fere, sai ka sa a cikin blender da ɓawon da abin, ta nika maka shi awa ɗaya kafin ka kwanta ka sha, kai na sati guda ka ga yanda suka ce shi kankana asir ɗinsa in namiji yana sha yana sa saduwan jini tsakanin sassan jijiyoyin jiki. Duk lokacin da jini yake yawo tsakanin sassan jijiyoyin jiki, sha'awa baya rauni wa mutum. Wannan maganin da kake sha ai yana haifar da sa gudanan jinin ne yasa kake jin ƙarfi da kuzari. Da saboda haka shi wannan kankana in aka sha asir ɗinsa shi kaɗai yana ƙara wa namiji lafiya, sawa'an magidanci sawa'an ba magidanci ba. Sannan bayan shi kuma aka ce ana so mutum ya yi amfani da wani abu ana ce masa jazar. Me ake kira jazar? Shine karas. Shi kuma karas ana so ne mutum ya haɗa shi da shi da lemon tsami, niƙa shi ake so a yi ko a yanka shi da shi da tafannuwa da ɗanyen citta, sai a sa lemon tsami sai a dafa. Yanzu ka samu karas, ka samu ɗanyen citta, ka samu lemon tsami, ka samu tafannuwa, sai a haɗa soje ɗaya sai a dafa. Nan ma Sheikh Muhammad Abduhu ya ce duk wani cutar sanyi da yake mara na jikin ɗan adam, in zai dinga tafasa shi yana sha, da izinin Allah a sati ɗaya zuwa sati biyu zai sha, zai samu sauƙi. Sai dai shi wannan ƙaramin yaro zai sha, mace mai ciki za ta sha, tsohuwa za ta sha, babba zai sha, yaro zai sha. Domin akwai magungunan da akan hana mace ta sha mai ciki ko mace mai shayarwa. To sai namijin da yake da matsala na naqsul hayawanatul manawiya, mana ƙwayoyin halittarsa likita ya tabbatar da cewa ba su da ƙarfin da matarsa za ta iya samun ciki. Yana da zaɓi guda uku. Zaɓi na farko, ganyen gwanda kaɗai in namiji yana niƙa shi da shi da tafannuwa, yana matsa ruwan yana sa madara yana sha, a tsakanin ƙanƙanin lokaci ana samun sauƙi. Na biyu, ganyen gwaiba in aka samu mutum na tafasa shi da tafannuwa yana sha, yana taimaka ma ƙwayoyin halitta na ɗa namiji ko da cutar sanyi ce. Na uku, mangwaro ganye guda uku a wanke shi da gishiri, a niƙa, a samo albasa rabi a niƙa, a zuba masa ruwan zafi. Ko da mutum ya kai shekara 10 bai aihu ba, in Allah ya sa yana da rabo ya yi amfani da shi, Allah yana warkar da shi. Ban san adadin mutanen da Allah ya ba su aihuwa sanadin haka ba. A sakamakon an ce a asibiti suna da ƙarancin ƙwayoyin halitta, wani ya aihu, wata tana da ciki. A nan cikin garin Mina ko wanda ɗazu da safe suke ce min matar yanzu cikin ya kai wata 7. Ana ce to ya taimake mu, tunda a wannan ne in an haifi ɗan namiji ko a sa Burtai ko a sa Buhari. Ina ce muna neman wannan alfarma. Ya ce sai ya yi shawara. To zan haka taƙaice waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwa. To a sa sunan Masari. Ha? Tunda shi ko so a sa Masari to. A taƙaice waɗannan suna daga cikin abubuwa waɗanda suke taimaka wa ɗa namiji.